Za mu yi dubi ne a game da ƙa'idojin fassara. Akwai yin amfani da sauƙaƙan kalmomi. Wajibi ne mafassari ya kasance yana da rumbun kalmomi waɗanda ke iya ɗaukan ma'ana guda, ta yadda daga cikinsu zai zaɓi kalmar da ta fi sauƙi domin ya yi amfani da ita a yayin aikinsa na fassara. Wajibi ne mafassari ya kasance yana da masaniya dangane da al'adun al'umma domin sauƙaƙa masa gudanar da aikinsa na fassara bisa tsarin da kowace al'umma ke gudanar da rayuwarta a kai dangane da al'adarta ta gargajiya. Sanin harshen asali da kuma harshen karɓa. Kenan dole ne mafassari ya kasance yana iya gudanar da mu'amalolinsa cikin harsuna biyun da zai amfani da su a yayin aikinsa na fassara. Dole ne mafassari ya kasance yana da laƙantar ladubban harshe. Yana da kyau mafassari ya yi ƙoƙarin kaucewa bin tsarin harshen asali a yayin gudanar da harshensa. Misali, daga Ingilishi zuwa Hausa akwai karin magana "A stitch in time saves nine". Za ka ga cewa da Hausa akan ce rigakafi ya fi magani. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.